Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Sai dai ku ji da kuma kallon bidiyon irin yadda sojoji suka samu nasarar kama wato uwar kasuwar goman uwar ubangidan kasuwar goman dan bindigan nan, wato Bello Turji Kacalla, inda an kama ta kuma kasalika aka yanke mata hukunci, inda a yanzu haka za ku je yadda aka tasa ƙeyarta ita da kanwar kasuwar goman dan bindigan zuwa gidan kaso. Sannan kuma haka zalika dai shi ma wannan da kuke gana wani kasuwar goma dan bindiga ne wanda iya shi kadai ya kashe mutane sama da mutum 15. Za ku ji shi ma irin bayanai da yake yi. Sannan kuma haka zalika dai za ku ƙara jin irin yadda gwamnatin jihar Sokoto ta je kwantarwa al'umma hankali akan cewa su daina tsorata da irin makaman da Turji ya nuna akan cewa ya mallake su, inda za ku ji gwamnatin Sokoton ta bayyana akan cewa ta tanadi manya-manyan motocin yaƙi da makamai waɗanda za su kai ga kawo ƙarshen kasuwar goma ɗan bindigan, wato Bello Turji Kacalla. Sannan kuma haka zalika dai masu sauraro, muna ɗauke da wasu rahotanni irin yadda ake samun nasarori akan 'yan bindiga da kuma irin yadda 'yan bindigan suke gudanar da lalatansu akan al'umma. Ku dai kawai sai ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi game da 'yan takaitattun rahotanni, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha, muna buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa. Idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha mai suna Gido 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka.
Aƙalla ni mutum 15 na kashe.
Wanda kake tunani ka kashe?
Eh.
To bindiga kuma fa, wa yake baka bindiga?
Uzairu.
Wace irin bindiga ce?
Domin Allah, yallaɓai, mai batar ce.
A wannan wanda ake zargi da ɗan ƙungiyar 'yan ta'adda masu sata da garkuwa da mutane da fashi da makami a waɗanda suka addabi a jihar Katsina, mai suna Suleiman Iliyasu, wanda ake wa lakabi da 'Yar Bushiya, ɗan shekara 28, ya ce shi wani ɗan gari ne wanda ake kira da A Saurara a Sabuwar Unguwa Walawa a ƙaramar hukumar Jibiya. An kama shi kuma ana zarginsa a da laifuka kala-kala waɗanda suka shafi harkar ta'addanci a jihar Katsina. Kuma kamar yadda za ku ji daga bakinsa, ya shahara, ya ƙware a harkar ta'addanci. Yana ƙarƙashin ƙungiyar ƙasur gumin ɓarawon nan wanda hukumar 'yan sanda ta yi shela tana neman sa a jallo, wato ɗan ƙarami. Sannan ya yi bayani da bakinsa kamar yadda za ku ji cewa sun kai hare-hare a wurare daban-daban, a Sabuwa, a Ɗandume, a Jibiya, a Batsari, inda har a irin waɗannan hare-hare ya yi harbi da bindiga ta AK-47 inda ya kashe mutane sama da guda 15. Kamar yadda za ku ji daga bakinsa. Zo daga nan. Ya sunanka? Ka buɗe bakinka.
Sunana Suleiman Ilyas.
Me ake maka lakabi da?
Amman laƙani da ɗan ta'adda, ɗan
Me ake kiranka da sunanka? Ɗaya sunan da ake?
Ɗayan sunana 'Yar Bishiya.
Ɗan Bishiya.
Eh.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 28.
28.
Eh.
A ina kake da zama?
A inda nake da zama a Saurari Sabuwar Unguwa Wala, ƙarƙashin ƙaramar hukumar Jibiya.
To ga ka an kamo ka, an kawo ka hedikwatar 'yan sanda. Me kai, laifin me ake zargin ka?
Laifin da ake zargina da shi, ɗan ta'adda da ke cikin ƙaramar hukumar abin gannan, ɗan ta'adda ake zargi, ana zargina ɗan ta'adda.
Kai da gaske ɗan ta'addan ne kai?
Ba ni.
Eh.
Domin Allah yallaɓai, ni ba ɗan ta'adda ba ne.
To menene kai?
Ana dai zargina, domin Allah, ana zargina da ɗan ta'adda ne.
To a wacce daba kake?
Ina a daba abin gannan Uzairu, yaron ɗan ƙarami.
Ɗan ƙarami.
Eh.
To yanzu aƙalla ba a ƙasar ba, a cikin wannan daba kun kai hare-hare a ina da ina?
Mun kai hari a nan Wajen Jibiya, abin gannan Maraba, Ɗanɗaran nan, wajen Sabuwar Ɗandume, sai wajen nan wajen Ɗan Musa, wajen abin gannan wasu garuruwan mance sunansu nake yi.
Ka ce kun je Sabuwa?
Eh.
Ka ce kun je Ɗandume?
Mun je Sabuwa, mun je Ɗandume.
Ka ce kun shiga Batsari?
Eh.
Kun je Faskari ma?
Mun je Faskari.
Ka ce kun je Kurfi, haka ne?
Mun je Kurfi.
To akalla ba a ƙasar ba, a wannan hare-haren da kuka yi, kai akalla mutum nawa ka kashe?
Aƙalla ni mutum 15 na kashe.
Wanda kake tunani ka kashe?
Eh.
To bindiga kuma fa, wa yake baka bindiga?
Uzairu.
Wace irin bindiga ce?
Domin Allah yallaɓai, mai batir ce.
Mai batir. Akwai suna da AK-47?
Domin Allah yallaɓai, suna da ita, amma ni ban taɓa riƙe ta ba, ba a taɓa bani ita.
Sai To da mai batir kai kake harbi?
Eh.
To yanzu in kun je me kuke ɗauka?
Domin Allah muna ɗauka awaki, shanu.
Na mutane?
Eh.
Banda shiga gidajensu da kuke yi?
Domin Allah ban shiga, ba mu shiga gidaje.
Ba kuna yin kidnapping, sata da garkuwa da?
Ba mu Kidnapping domin Allah.
Yanzu da dubunka ta cika, me za ka ce?
Yanzu abin da zan ce yallaɓai ɗaya ne. In Allah ya jarabtu ya hukunta ina da kingin shan ruwa gaba, in na hita, abin da nake fata kuma ina roƙo ga da gare ku ƙarƙashin hukuma ko 'yan sanda. In Allah ya sa ina da kingin shan ruwa gaba na fita, abin da nake fata in tuba in daina kwata-kwata.
Har yanzu baka tuba ba dai tukunna, sai ka fita daga
Abin da nake roƙo in tuba, na tuba yanzu, na tuba da zuciyata.
Saboda 'yan sanda sun kama ka?
Ba wai ma ko da sun kama ni ba, na tuba, ba zan ƙara ba har abadan abada.
To yanzu su mutanen da ka kashe ya za a yi kenan? Da dukiya da kuka kwasa da ta'addanci, kuma ga ka kai ɗan cikin gari ne ko?
Eh.
Kai a cikin gari kake, ɗan Jibiya ne?
A cikin gari nake, dan ni ɗan ƙauyen Jibiya ne, ba cikin Jibiya ne.
Kuma ka bi ɓarayi can kuke ta addaba al'umma 'yan uwanka, sai da yanzu dubunka ta cika aka kama ka. To mun gode. Ba Bafulatani ba ne kai, balantana a ce.
To masu sauraro, kamar yadda kuka kalli wannan faifan bidiyon, kafin mu kai ga sako muku wasu bidiyoyi gami da kuma sako muku wasu rahotanni. Shin masu sauraro, kun dai ji irin jawabin da wannan ɗaya daga cikin kasurguman 'yan bindigan ya yi, wanda fa wannan ba fa shine shugaba ba. Kun dai ji bayanin da shi ma fa yaron wani mai gidan ne. To iya yaro ma ya kashe mutum 15, ina kuma ga shugaba? Kuma wannan lamarin da yana faruwa ne a arewacin ƙasar ta Najeriya. To amma masu sauraro, shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace a ɗauka akan wannan kasuwar kuma ɗan bindigan, wanda kuke tunanin matuƙar idan jami'ai suka ɗauki wannan hukuncin kuke ganin cewa tabbas an yi daidai kuma hakan zai faranta muku rai? Shin wani irin hukunci kuke ganin ya dace da a ɗauka akan wannan kasuwar kuma ɗan bindigan? Bari mu ci gaba da rahoton. Bayan dai wannan bidiyon da yake yawo a kafafen sada zumunta, bidiyon da kasuwar goma dan bindigan nan wato Turji ya sako, inda ya bayyana akan cewa sun kashe tare kuma da kwato shanukansu da kuma kwato makamansu, sannan inda kuma ya ba gwamnati game da jami'ai zaɓi akan cewa su zaɓa ko zaman lafiya ko kuma ci gaba da yaƙi, kamar yadda Turjin ya yi bayanai a cikin wani faifan bidiyo wanda Turjin ya sako a cikin bidiyon shekaran jiya wancan. Kun dai ji irin kalaman da ya yi, kuma kazalika kun dai ji irin yadda ya ba gwamnati zaɓi, sannan kuma kun ga irin yadda ya ƙara haska, wato ya yi bidiyon irin muggan makamai da ya kwato daga hannun jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya bayan da aka dasa musu bam. Sai dai kuma tuni dai gwamnatin jihar Sokoto ta yi martani inda ta kwantar da hankulan al'umma akan cewa al'umma su daina tada hankulansu, domin ta tanadi manya-manyan kayan aiki kuma ta tanadi makamai waɗanda za su kai ga kawo ƙarshen Bello Turji Kacalla. Duk da an san cewa Turji Kacalla fa ya jima yana addaban Najeriya, 'yan bindiga sun jima suna addaban arewacin Najeriya, sannan gwamnati ta daɗe tana cewa za ta ɗauki matakai, za ta kawo ƙarshen Turji, za ta kawo ƙarshen 'yan bindiga, amma kuma har yanzu dai ana ruwa ƙasa na shanyewa.
Gwamnatin jihar Sokoto ta tabbatar wa al'umma cewa tana bibiyar duk wasu bayanan sirri da suka shafi tsaro, tare da ɗaukar matakan kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma a cikin yankin jihar Sokoto da kuma ƙasar ta Najeriya. Wannan na zuwa ne bayan rahotannin da ke yawo cewa fitaccen ɗan bindiga wato Turji ya mallaki sababbin makamai masu ƙarfi tare da ɗaukar wasu mayaƙan haya domin horas da mabiyansa. Wato fa da ake ciki, bayanan da ake samu shine kasuwar goma ɗan bindigan Turji ya je ya gayyato 'yan ta'adda na 'yan haramun akan cewa su zo su horas da sojojinsa, ma'ana su zo su horas da mayakansa. Kun ga kenan mai Turji yake nufi? Ya siyo wasu sabbin makamai, ya samo wasu sabbin makamai, ya ƙwato wasu sabbin makamai, sannan kuma yanzu ya gayyato 'yan ta'addan 'yan haramun suna koyar da 'yan bindiga yaransa yadda ake amfani da wasu muggan makamai. Kuma duk ana hakan ne fa akan al'umma za ta ƙare, kuma akan ƙauyuka waɗanda ba su gani ba. Shi yasa gwamnatin jihar Sokoton ta fito tana kwantar al'umma hankali. Gidan jaridar Tribune Najeriya ta rawaito cewa mai ba gwamna shawara Ahmad Aliyu, mai ba shawara kan harkokin tsaro Kanal Ahmad Usman mai ritaya ne ya bayyana hakan yayin da yake amsa tambayoyin manema labarai kan batun. A cewarsa, hukumomin tsaro suna da masaniya kan abubuwan da ke faruwa a yankunan da ke fama da matsalar 'yan bindiga, kuma suna ɗaukar matakan daƙile duk wata barazana. Ahmad Usman ya ce gwamnatin Gwamna Ahmad Aliyu tana nuna cikakken ƙudiri wajen inganta tsaro tun bayan hawan kan karagar mulki, kuma al'ummar Sokoto ma su ne shaida. Ya bayyana cewa gwamnati ta samar wa jami'an tsaro kayan aiki daban-daban da suka haɗa da motocin sintiri, babura, kayan sadarwa, man fetur da sauran muhimman kayayyaki domin sauƙaƙa ayyukansu. Hadimin gwamnan ya kuma bayyana cewa gwamnatin Sokoto ta amince da ware kuɗaɗe masu tarin yawa domin tallafa ayyukan tsaro, tattara bayanan sirri da kuma shirye-shiryen tsaron al'umma. Ya ce waɗannan matakai sun ƙara ƙarfin jami'an tsaro wajen mayar da martani cikin gaggawa ga duk wata matsalar tsaro, kamar yadda gidan jaridar Leadership ta kawo rahoton. Ahmad Usman ya ƙara da cewa miyagun mutane kan yi amfani da farfaganda da yaɗa jita-jita domin tsoratar da jama'a da rage musu ƙwarin gwiwa kan jami'an tsaron da suke fafutuka a ƙasar. Ya ce gwamnati ba za ta raina kowace barazana ba, amma tana da yakinin cewa jami'an tsaro suna da ƙwarewa da shirin fuskantar duk wani ƙalubale. Sannan duk irin wannan cika bakin da Turji yake yi, gwamnati ta tanadi makaman da za su kai ga an kamo Bello Turji a mace ko kuma a raye. Sai dai kuma al'umma fa suna ganin wannan kalamai da gwamnatin jihar Sokoto ta yi, an jima dama suna irin wannan kalaman, ruwa na shanyewa, inda 'yan bindiga suka jima suna cin karnukan su babu babbaka, wanda kusan kowa ya san irin yadda 'yan bindiga ke yawan kai munanan hare-hare da kuma kashe mutanen da ba su gani ba. Musamman ma dai mutane da dama suka cika da mamaki akan wannan sabon zaɓi da ƙasar kuma ɗan bindiga Bello Turji ya bayar. Duk da dai ba wannan ne karon farko da Bello Turjin ya fito yana ba wa gwamnati zaɓi ko kuma yana kiransu da cewa a zo a zauna a yi sulhu ba. To amma kuma wannan karan abin nashi dai wasu na ganin cewa fa kamar abin nashi yayi muni da har zai bayyana akan cewa ya ba wa gwamnatin jihar Zamfara, wai ya ba wa gwamnatin Najeriya zaɓi, ko a zo a zauna a yi sulhu, ma'ana zaman lafiya, ko kuma yaƙi, domin duk wanda suka zaɓa a shirye suke, kamar yadda Bello Turji yake bayyanawa. Shin kuna ganin cewa, masu sauraro, wannan kalaman Turjin kuna ganin babu rena gwamnati a ciki? Ce wai ɗan ta'adda ne wai zai ringa ba gwamnatin ƙasar ta Najeriya zaɓi akan cewa ko su zaɓi zaman lafiya ko kuma su zaɓi gwabza yaƙi da su. Sannan kuma haka zalika dai a yankin jihar Borno, inda dakarun rundunar Operation Haɗin Kai sun ceto mutane 47 waɗanda yawancinsu mata ne da yara daga hannun mambobin ƙungiyar nan na ISWAP a yankin jihar Borno. Sojojin sun ceto mutanen ne a gundumar Kangarwa da ke ƙaramar hukumar Kukawa a jihar Borno a wani aikin ceto da aka gudanar a ranar 20 ga watan Yunin shekara ta 2026. Wannan bayani ya fito ne a cikin wata sanarwa da kakakin riko na ɓangaren yaɗa labarai na rundunar Operation Haɗin Kai, Kaftin Muhammad Goni, ya fitar a ranar Litinin 22 ga watan Yunin shekara ta 2026 a shafin Twitter wato X. Gwani ya ce waɗanda abin ya shafa sun samu 'yancinsu ne biyo bayan ci gaba da kai hararen sojoji kan maɓoyar 'yan ta'adda a yankin tafkin Chadi. Rundunar haɗin ya ce rundunar haɗin gwiwar Arewa maso Gabas, Operation Haɗin Kai, ta sake samun wata gagarumar nasara tare da ceto mutane sama da 47 waɗanda yawancinsu mata ne da kuma ƙananan yara waɗanda 'yan ta'addan nan suke tsare a Kangarwa, ƙaramar hukumar Kukawa da ke jihar Borno. Kaftin Muhammad Gwani Ya bayyana cewa an samu nasarar gudanar da aikin ne sakamakon tsananta hararen ƙasa da na sama akan sansanonin 'yan ta'addan, lamarin da ya tilasta wa 'yan tawaye barin maɓoyar nasu. A cewar hukumar soji, a halin yanzu mutanen da aka ceto suna samun kulawar likitoci da sauran nau'ikan tallafi a wani amintaccen wuri. Inda kuma suka bayyana akan cewa suna nan suna ci gaba ne da ƙara gudanar da aikin ceto domin ganin sun kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya da suka jima suna addabar yankin gabashin ƙasar. Wato yankin gabashin ƙasar irin su yankin jihar Borno da kuma yankin jihar Yobe, inda masu mummunan ra'ayi, wato masu tsatsauran ra'ayi, suka jima suna addabar wannan yankunan da sunan suna ikirarin jihadi ne da kuma yunƙurin da suke akan wai cewa suna ikirarin jihadi ne ta addinin Musulunci. Kuma kowa ya riga da san cewa addinin Musulunci kwata-kwata ba ta yi koyi da ta'addanci ba, hasali ma addinin Musulunci ta yi hani ne da ta'addanci, yadda kowa ma ya riga da ya sani. Duk da ana samun wasu fasa gurbi da suke ɓata sunan addini, musamman ma addinin Musulunci. Sannan kuma haka zalika dai a yankin jihar Katsina, inda a nan ma dai sojojin ke ci gaba da ƙara gudanar da aiki domin ganin sun shafe tarihin 'yan bindiga da suka jima suna addabar al'umma a sassan ƙananan hukumomin yankin jihar ta Katsina da ke a nan arewacin ƙasar ta Najeriya. A cikin 'yan kwanakin nan 'yan bindiga sun matsa, inda su ma jami'an tsaro suka matsa, inda gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin Tinubu suka dai bayyana kan cewa sun ware maƙudan kuɗaɗe domin kai ga kawo ƙarshen matsalar taɓarɓarewar tsaro da ya jima yana addaban al'umma, wanda kuma al'umma suka jima suna maganganu akan irin yadda 'yan fashin daji ke ci gaba da kai musu harare da kuma sanya musu kuɗaɗe da dai gudanar da wasu ayyukansu na yau da kullum, wanda hakan ya sa al'umma suke ganin cewa kamata ya face lokaci ya yi da gwamnati ya kamata ta kawo musu ɗauki, ta waiwaye su, duba da irin yadda ake ganin zaɓe na ƙara karatowa, inda al'umma na ganin cewa kamata ya gwamnati ta waiwaye su, ta samar musu da tsaro domin su samu sukunin yadda za su iya kaɗa zaɓe. Amma matuƙar aka tafi a haka, to ta yaya za su iya samun sukunin yadda za su je filin dangwale har su yi yunƙurin kaɗa zaɓe bayan suna ɗarɗar?